Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawab wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatunmu na cikin Suratul Anfal. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 28. Yau da ƙarfin Allah za mu yi matashiya da farkon aya ta 29, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم والله ذو الفضل العظيم.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira masu imani, ya kuma umarce su ko kuma ya hana su. Allah subhanahu wata'ala ya ja kunnen mummunai akan hiyana, bi ma'ana ha'inci, bi ma'ana cin amana. Domin shi cin amana baya kai mai yinsa zuwa ga wadata. Kuma abin da ke sa mutum ya ci amana, ko na dukiya ko na mutunci, to ‘ya'ya da kuɗi na ciki. Allah kuma ya gaya mana fitina ne. To sai Allah subhanahu ta'ala ya goya da sake kiran mummunai, wanda wannan kira ita ce ta biyar. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kuwa imani, billahi rabba wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasulan. Allah ya ce, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah cikin abin da kuke faɗa da abin da kuke aikatawa, kuka ji tsoron Allah a duk inda kuka tsinci kanku, ya ji allakum furqanan, Ubangiji subhanahu wataala zai sanya muku datsi, zai rabe ku, zai sanya muku maraba tsakanin ƙarya da gaskiya, zai sanya miki maraba, zai sanya miki datsi, ki gane wannan ƙarya ne, wannan kuma gaskiya ne. Sai ya azurta ki da firasa, domin ya ce ittaqu firasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron hangen mummuni, domin mummuni yana gani da idan Allah ne. Sai Allah subhanahu ta'ala ya nuna miki wannan ƙarya ne, wannan gaskiya ne. Mutane biyu su zo zauna a gabanki suna mayar da magana, amma wallahi sai Allah ya haska miki wannan ha'ina ce, wannan maƙaryaci ne, kuma ba tare da an gaya miki ba, albarkacin takawa. Sai ya bambanta miki fari da baki. Domin aka ce ma'ana alfurqan shine rabewa, datsewa, a datsa abu biyu, wannan yanan, wannan yanan, sannan ke kuma ki samu hanyar da zaki. Shi za ga mutanen Annabi Musa, lokacin da suka yi gudun hijira, Fir'auna ya ce zai yanka su, zai musu yankan kajin biki. Suka fito da shi da annabi da su da Annabi Musa, suna zuwa suka yi karo da teku a gabansu. Suka ce ma Annabi Musa, fa an same mu yau, to nan ba hanya, sannan ga fa Fir'auna fa a bayan mu. Shine Allah ya ce falamma tara al-jam'an.
موسى إنا لمدركون.
Sai aka ce,
قال كلا.
Na'am.
إن معي ربي سيهدين.
Na'am.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai ya ce,
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah ta'ala ya ce falamma tara aljam'an, lokacin da Annabi Musa da rundunansa suka ga rundunan Fir'auna a bayansu, nan kuma ga teku ba hanya. Qala ashabu Musa, sai mutane Annabi Musa suka ce inna la mudraku, ya Musa, mu fa sun raske mu fa, an kama mu, ba mu da mafita. Qala kalla, nai Musa ya ce ba su kama mu ba. Inna ma iya rabbi, lalle Ubangiji na yana tare da ni, sai ya hadini, zai nuna mana hanya. Sai Allah ya ce fa auhayna ila Musa, sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, anidrib bi asakal bahar, cewa ɗauki sandan nan naka ka daki tekun nan da ita. Fadaraba, sai ya buga, sai Allah ya ce fanfalaka, sai tekun ya dare biyu. Fakana kulli firqin ka daudil azim, sai ya zama kowane ɓangare kai ka ce wani tarin ka datsana nan, kuma sai gashi an zuba mata kwalta samfurin Allah. Sai suka kama hanya suka wuce. Kaga sai Allah ya ce fakana kulli firqin. Alfurqan shine rabewa, abin da ya dunkule miki kika kasa gane shi, ƙarƙashin takawa sai Allah ya buɗa miki, sai ya sanya miki haske da zaki tafiya da shi. Shi yasa a cikin suratul Hadid Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa aminu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته.
Na'am.
ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kwada kai imani, sai Allah ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzon Allah. An samu takawa, an samu imani. Yauce kun kiflaini min rahmati, Allah zai ba ku ninkin lada daga rahamansa. Wa yaj'al lakum me nura, zai sanya muku haske, yamshi tamshuna bihi, wanda kuke tafiya da shi, sanya muku wani haske a hanya, ya haskaka muku fitilla. Isa wani abin sai ki rinka ganin kaman ana ma mutum wahayi. Wallahi albarkacin tsoron Allah ne. Waja'al lakum nuran tamshuna bih, sai ya sanya muku wani haske kuna tafiya da shi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Shi yasa kuka ji ana Allah ce in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah. Isa ita takawa wasiya ce da Allah ya yi ma al'umman farko da na ƙarshe, walaƙad wasaina alladhina utul kitaba.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ce walaƙad wasaina alladhina utul kitaba, haƙiƙa Ubangiji subhanahu wataala yayi wasiya ga wa'inda ya ba su littafi. Duk wata al'umma da kika sani an tura mata annabi da littafi, to wannan wasiyar Allah ya mata. Sai Allah ya ce wa iyyakum, da ku al'umman manzon Allah. Kamar wani mai tambaya ya ce mecece wasiyar? Sai Allah ya ce ani taqulla, ku ji tsoron Allah. Wasiyar Allah kenan, ku ji tsoron Allah. Wa iyyakum, da ku, ani taqulla, cewa wannan al'umma ita ma ta ji tsoron Allah. Wasiyar Allah kenan gare mu, ga duk al'ummomi gaba ɗaya. Wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Hadisin Irbad bin Sariya ya ce wa'azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi mana wa'azi, wa'azin matuƙa, ya ce har sai da zukatanmu ya raurawa, sannan kuma idanuwanmu ya zubar da hawaye. Sai wani sahabi ya ce manzon Allah, ya Rasulullah, kaman wa'azin bankwana, kaman wannan wa'azin daga shi zaka koma zuwa ga Allah. Ce in ko haka ne ya Rasulullahi, fa ausina, kai mana wasiya. Bodan bakin shi mai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla, ina muku wasiya da jin tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka, wa sam'i wa da'a, da ji da bi. Da taqwa annabi ya kulla wannan al'umma. Ina mun gane wannan da kyau. Ita ce kuma wasiyan magabata. Magabata aka ziyarce su, wasiyar su kenan. Sai na Abubakar wasiyar shiga sai na Umar, ya ce ya kai Umar, ka ji tsoron Allah. Da ya tattara kayan gwamnati ya kai mishi, ya ce to Umar, a hada a ji tsoron Allah. Ina mun gano wannan da kyau, a ji tsoron Allah shine wasiyar magabata, shine wasiyar sahabbai ya junansu, wasiyar tabi'ai. Sai na Ababakar yana cutan ajali, sai Abdullahi dan Abbas ya shiga gaishe shi, ya ce ya kake jin jikinka ya kai Abubakar? Ya ce bi khairun in taqaitu, da alheri, amma in na ji tsoron Allah, in na zama mai takawa. Ya ce haba, sahibta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai fa sahabin manzon Allah, fa hasanta subatahu, sannan kuma ka kyautata zama fa da manzon Allah, kuma manzon Allah ya rabu da kai yana mai yadda da kai. Yace sannan kuma ka zo ka zama jagoran muka abotace ka, ka abotace mu, kuma wallahi za ka rabu da muna masu yarda da kai. Sai na Ababakar ya ce abinda ka ambata na ni sahabin manzan Allah ne, ya ce wannan manno falala ne, ba za ta kare ni ba. Da Allah ya so ba ni zai sa ba, zai sa ni al'umman ƙarshe. Ya ce wannan kuma ni'iman ka ganta, eh, to sai ma Allah ya tambaye ni. Dan ya ce thumma latus'alunna.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin an na'im, sannan sai an tambaye ku wallahi ni'iman da aka yi muku. Ya ce to wannan ni'ima ce sai an tambaye ni. Ya ce da na zamo jagoran ku, ya ce shi ma tambaya na za a yi. Da kaga hankali na ya tashi, ba wani abu ya tada hankali na ba, shine da kai da wa'inda na jagoranta, ya zan zo gaban Allah. Sai da na Abubakar. Nana Aisha ita ma da Abdullahi da Abbas ya je gaishe ta, yace ya kike jin jikinki? Tace da alheri na zama mai takawa. Yace ai ke ne zaujatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke ne matan manzon Allah. Walam yuzawwij bikra gairiki, bai taba auren wata budurwa ba in baki. Wa nazala uzriki minas sama, aka samu suka ce kin yi zina, Allah ya dinga zubo ruwa yana wanke ki da ayoyi. In ana ɗaukan lauya, in ana ɗaukan duniya lauya, ke lauyan ki shine Allah. Kaga ita ma mai tace da alheri in na zama mai jin tsoron Allah. Komai da kika sani ki sa tsoron Allah, mafita na. In dai zaki ji tsoron Allah, ake samu mafita a rayuwa. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Sai ya ce Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sanya masa mafita.
Ki riƙe wannan kawai da kin ji kunci a rayuwa. Wallahi bayar Allah, ba za ki fara laliba ba ki da kuɗi ne matsala ba. Baƙin talauci ya fara yin nazari, ina kika saba ma Allah, lalubo ta ƙawa. A wannan yanayin kawai ki ji tsoron Allah, wallahi mafita sai ya zo. Baƙin ciki na talauci, baƙin ciki na damuwa na mu'amala, inda ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kai datse ki aka yi, wallahi lalubo tsoron Allah, sai Allah ya baki mafita ko ta magana. Ku karanta cikin Tafsirul Qayyim, wani mutum yana tafiya a cikin Basara yana tallan mafici. Saboda su magabata duk sana'o'in da muka raina su da shi Allah ya riƙe su. Ya ga mutum yankan ƙumba yake, ka ga mutum baduku, haka ne ko ba haka ne? Duk shi muka kaskanta. Ka ga mace saƙa take yi, muka koma aikin gwamnati. Yanzu kun san mutum da mata ɗaya, ma'aikacin gwamnati da yake karɓan 100,000 a wata, 100,000 bai riƙe su, 100,000 ba zai riƙe su a wata. Sai ka samu wanda yake ɗan kwankwan, kuɗin da yake tarawa wancan bai tara. Wancan an sa mishi girman kai da alfahari. Mafici yake talla gida-gida. Wallahi ko mu muna da yara mun gani manya dattawa suna tallan mafici, tallan tsintsiya, tallan kuka. Haka ne ko ba haka ne? Dattijo da 'ya'yan shi magidanci, da shi Allah ya rufa mishi asiri. Wani koli saboda ba su sa aka ba. Yana zuwa gidan ya rangada tallan mafici, sai wata fasikan mace ta ce kawo. Yana shiga kawai sai ta rufe ƙofa, sai ta ce ko ya lalace da ita ko ta tara mai mutane. Sai ya gayyato tsoron Allah, inda Allah ya ce wa may yattaqillaha me ya ji Allah makharaja. Ya gayyato tsoron Allah. Ku ringa karanta fitinan mata, tsoron Allah ke fidda shi mutum. Fitinan kuɗi tsoron Allah ne. Ku saurara. Sai ce mata ya yarda. Sai ce mata amma da Allah ina bayi a gidan nan, zan ɗan shiga in zaga. Ta shiga bayi. Yana shiga, maficin shi na waje, sai kawai yayi bayan gida, sai ya shafe jikin shi da shi kakaf. Ya buɗe ƙofa ya ce mata gani. Ta ga ƙuda na bin shi ɗoyi, ina ka gaya mashi? Ta ce ɗan banza, ɗauki maficinka, zo mu je in buɗe maka ƙofa. Wa ya kulle ƙofa? Wa ya buɗe? Da ya ji tsoron Allah sai ta buɗe, ce fitan mun gida. Yana fitowa yanzu damuwan shi gashi yana wari, ga bayan gida, kuma yanzu ya fito kinan babu talla. Ya waiga tafiya ɗaya biyu, sai ya ga duk inda ya shafa kashin na ya zama gurabun an sa turare, turaren miski yana ƙanshi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sai ya ce me? Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Zai azurta shi ta inda baya zato. Auf bin Malik al-Ashja'i, kafirai suka yi kora, sai suka hada da ɗan shi, irin kidnapping ɗin nan da ake.
Suna zuwa suka tsare ɗan, shi kuma ya taso ya zo wajen manzo Allah, ya ce arna sun kama ɗana, ban da abin da zan fanshe shi. Sai manzo Allah ya ce koma gida ka ji tsoron Allah, kai ta karanta la haula wala quwwata illa billah. Ya dawo ya gayyato tsoron Allah, yana ta la haula wala quwwata illa billah, sai ji ana buga masa gida. Ya buɗe sai ya ga yaron ya tattaro shanu da tumakai sama da guda 400 da wani abu. Ya ce garin yaya? Ya ce sun ɗaure ni, sun sa masu gadi, Allah ya jefa mu masu gadin bacci, sarƙan ne kuma aka na ji kawai tana fita ƙafa na. Ine da na kamo hanya na gabarin tattaro wannan tumakan. Shi ma ya dawo da ganima. Ya ce to ba zan yi wani abu akan wannan ba sai na je wajen manzo Allah. Yana zuwa ya ga manzo Allah, ya ce ga abin da ya faru, ka ce in ji tsoron Allah, in tala haula wala quwwata illa billah. Ya ce na koma ina tai. Sai Allah ya ce ma Jibril, je ka ga ya ma annabi, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mai mafita. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Takawa ake samu wannan. Wani wurin Allah ya ce wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai cire mai wahala a rayuwarsa. Lamarin zamantakewan aure, Allah zai shigo miki da sauƙi. Tarbiyyan 'ya'ya sauƙi. Rashin lafiya sauƙi. Ba za ki sha wahala ba. Komai mai sauƙi Allah zai baki. Yaj'al lahu min amrihi mai yusra. Sai kuma wa man yattaqillaha yukaffir anhu.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, me?
Yukaffir anhu.
Yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare mishi zunubansa. Wa yu'zimu lahu ajra, Allah zai girmama masa ladansa. Kai ki saurara, mafi girman abin da takawa yake badawa shine Allah zai baki ilimi mai amfani da zaki ci gajiyarsa, da ilimin da ilimin addini, har ilimin boko. Duk rashin tsoron Allah ya mai da 'ya'yanmu baya. Ai galibinmu nan duk makarantar gwamnati muka yi, amma iyayenmu sun dasa mu ne ƙarƙashin tsoron Allah. Amma ne yanzu ba. To ilimi mai amfani ki gane shi, kowane irin ilimi sai kin sa tsoron Allah, domin ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ne, wa yu'allimukumullah, Allah sai ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Kisa ga wannan ayata ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, zai sanya muku rabewa, sannan kuma zai ba ku abubuwa guda uku in kuka ji tsoron Allah. Na farko, ya sanya muku rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan zai kankare muku zunubanku. Domin an ce taqwa shine imtithali bi awamirillah wajtinabun nawahi, me Allah yake so, me baya so. To da kin tsinci kanki a haka, to ai kin yi abin da Allah yake so, ba an ce taqwa. Kin yi abin da Allah baya so. Kin ma'ana kin kin abin da Allah mai baya so. To kin ganin kin yi aikin kirki, lada za a baki. Kin nisanci sabo, shi ma me za a yi? Lada za a baki. To kina yin wannan, sai Allah ya rinka duba wani zunubai ne suka tabaibaye ki. Ilimin gane wani zunubi ne ya tabaibaye ki, sai Allah ya nuna miki zunubi ne alakanki da miji, kuma girman kai ya zo miki, kin ki tuba, kin ki yadda ki yafe mishi, sai Allah ya tankwara zuciyarki. Sai ki jikin zo kin ce dan Allah a yafe mun baban Abba.
A ƙila zunubin kishiya ne ƙarƙashin wannan, ƙila zunubin ‘yar uwar zama ne. Saboda shi kuma haɗarin zunubi kenan, yana sha makance mutum da daidai. Inda zunubi ƙwara ɗaya, wallahi sai ya sanya miki matsala a rayuwar duniya. To taƙawa, aikin kirki, sai Allah ya ringa kankare miki zunubi. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salawatul hams, salloli biyar, wal juma'a ila juma'a, jice sallar juma'a, wannan juma'a zuwa wata juma'a, wa Ramadan ila Ramadan, da kuma Ramadan zuwa Ramadan, mukaffiratin ma bainahunna, wa ana kankare zunubai tsakaninsu. Da kin yi subahi ko, to subahin da kika yi, wannan kyakkyawan aikin da kika yi, sai Allah ya duba zunubin ki da kika kwana da shi, sai ya share miki. Azhur zuwa la'asar sai ya share, la'asar zuwa magariba sai ya share, magariba zuwa isha sai ya share. Amma idan shunubal kaba'ir, idan mutum ya nisanci kaba'ir. Ilimin gane wannan da kyau kenan, ƙarƙashin taƙawa, ƙarƙashin jin tsoron Allah, sai Allah ya rabe miki tsakanin ƙarya da gaskiya. Sannan sai ya ƙarfafe ki wurin aikin kirki, shine wa yukaffira ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan sai Allah ya gafarta muku zunubanku. Haka ne? In tattaqullaha yaj'al lakum me furqana, sai ce me? Wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Na uku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai Allah ya baki ikon istighfari kuma. Ya kankara ƙanana, to manya manyan kuma sai kiga kin daga hannu kina roƙon Allah gafara. Shi kuma da an samu wannan, sai a samu jin daɗin rayuwa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara.
إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Na'am.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Allah ta'ala ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, ku roƙi gafaran Ubangijinku, innahu kana gafara, shi ya kasance mai gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, Allah zai buɗe sama ya dinka zubo da ruwa. Wa yumdidukum bi amwalin, zai karfafe ku da yan canji. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, da yaya. Ko haihuwa aka rasa, wallahi dawo ji tsoron Allah, rungumi istighfari. Wallahi in tana da rabo sai Allah ya bata. Duk wani shaye-shaye da wani kauce-kauce, wallahi ku kauce mashi. Duk abin da, duk wani kunci da kika sani. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lazima istighfar, wanda ya lizimci istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin maharaja, Allah subhanahu wataala zai fitar da shi daga dukkan kunci. Ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin maharaja wa min kulli hammin farja, duk wani bakin ciki Allah ya ce zai yaye mishi. Sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda baya zato. Isa kuka ji a nan Allah ya faɗa wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Isan ya muku gonaki, noman damina ƙarƙashin istighfari za a ɗora buhunhuna, noman rani ƙarƙashin istighfari za a ƙirga 'yan canji. Ce malakum la tarjuna lillahi wa qara, me yasa ba za ku mai da lamarin ku zuwa ga Allah ba? Yasa Allah ya ce wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu Zul fadl azim.
Zul fadl.
Allah ma'abucin falala ne mai girma. In ba falalan Allah ba, bayar Allah, Allah ne zai ce zo ki yi kaza, ni ko in miki kaza. Saboda meye? Abin da yake so ki rabauta. Kun ga abu ƙwaya ɗaya ne, in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, Yaj'al lakum furqana, Allah ya ce zai sanya muku rabewa. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, zai kankare muku zunuban. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku me zunuban. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abucin falala ne mai girma. Ba Allah ba wa yake wannan? Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce:
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Sai Allah subhanahu wataala ya goya kuma da nuna mana makircin kafirai da suka kulla ma manzara. Ba yau ake yi ba, an daɗe ana ruwa ƙasa na mai. In dai za ki addini, in dai za ka yi addini, wallahi komi naka makiya Allah suna na idan suna wajen, kuma wallahi sai sun kai mishi bara. Yasa tun lokacin da Nana Khadija ta ɗauki manzo Allah shi wurin Waraqah bin Nawfal, abin da ya gaya mana manzo Allah ke ina ma da za a kai lokacin da mutanenka za su kore ka, ni kuma in taimake ka. Manzo Allah ya ce yanzu za su kore ni, saboda manzo Allah ya kalli irin farin jinin da yake da shi. Ina ce mishi Muhammadu Lafi ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi, wallahi sai al'umma sun tsangwame shi. To da suka fara ganin al'amarin manzon Allah na girma, amru ya takabbar, dinuhu ya tawaffa, addini yana faɗaɗa. Ka san maƙiyin Allah damuwarsa kenan. Tun maƙiyin Allah da zaran ya ga addinin Allah zai ci gaba, ranar baya bacci. Duk maƙiyin sunna da ya ga sunna za ta daga, ranar baya bacci. Sunna ce inda Allah yake jarraban bayi da ita a ƙasa. Sai suka haɗu suka yi miti, suka ce ya za a yi da manzan Allah in ba muka bar shi fa, wallahi dukka gidajenmu sai ya cinye su, sai ya kama ƙasa, sai ya zama masu gudu su gudu. Amma fa ba irin naku ba ba, kowa sai ya gudu. Suka ce mene abin yi? Shawara suka zauna yi. Dan Allah, idan mutanen banza a aikin banza za su yi shawara, mutanen kirki ne a aikin kirki ya kamata su yi. Duk lamarin ki in ya taso, wayar Allah, yi shawara. A shawara kikan bambanci ƙarfin ra'ayinki da fahimtanki da na wasu ta jikin wani Allah zai asara. Allah za ki iya zuwa da abu kina ganin haka yake, amma kina karanta sai Allah ya haska mu wanda ke karanta. Sai suka zauna suna shawara ya za a yi da maza Allah, lamarin shi bai yana girmama. Sai wasu ɓangare suka ce a ɗaure shi a cikin gida. Suka ce an ɗaure shi da matsala, ba zai tsaya gade shi, mata na shiga cikin gida, duk ba an kara ba diya matan su zama shi. To a kashe shi mana. Suka ce an kashe shi, Banu Hashim ba za su yarda, za a dinga yaƙi. To a kore shi mana. Ce to aka kore shi, ai zai je kuma ya kama na ƙauye, da ya kama na ƙauye su zo kuma su yaƙe mu. Sai shedan ya fito musu a surar tsohon Najat. Allah ya raba mu da tsohon Najat.
Amin.
Wallahi aka kalle ki, aka kalli babanki, aka ce tsohon Najat an gama da shi.
Yana zuwa sai ya ce ga shawara, shi daga Najd yake. Shawaran shi shine a kashe shi ne, amma hanyar kisan a nemo mazaje 10 na ƙabiloli daban-daban su haɗu su yi masa kisan mutum ɗaya. In suka kashe shi, ƙabilansa in suka zo ɗaukan fansa za su rasa yaya. Wa za a kashe? Ƙarshe sai dai a juya, maimakon kisasi sai dai a zuwa biya diya. Sai suka tsara haka, sai aka turo matasa 10, sai suka zo suka gewaye gidan manzan Allah. Shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya umarce shi ya hijira. Sai ya kira Ali bin Abi Talib ya ce ya kwanta a shi shi. Ya ce in sun kashe ka, ka samu shahada. Zai ce wannan kayan wani ne, wannan kayan wani ne, wannan kayan wani ne, wannan kayan wani ne. Yana fitowa sai ga su a ƙofar gidan shi su 10, duk da takuba. Sai Allah ya rufe da su. Annabi ya ɗibi ƙasa ya shiga watsa musu, yana barbaɗa musu haka. Na karanta musu aya ce so ta Yasin.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Allah ya ce waje Allah min bayna aidihim sadda, sai muka sanya datsi a gaba gare su, wa min halfihim, bayan su ma datsi. Ya fito an sha makance su, ba su gan shi ba. Ya wuce ta baya ba su gan shi ba. Ba aka shaida ba. Allah ya ce sai muka lulluɓe su. Fahim la yubsirun, sai suka zama wasa. Wannan ita ce ayan da bokaye suke cin kasuwa. Eh, musamman matafiya. Ya baka laya. Wayan yan fashi sun tsare ka, ka dinga matsawa waje Allah min bayna aydihim sadda wa min khalfihim sadda.
فأغشيناهم
Fa aghshaynahum wa hum
فهم لا يبصرون.
Direbobi duk ana ba su. Wani direba ya kama hanya za shi fata su. Yana zuwa sai Ramsamti da waɗannan masu kwastan ɗin nan suka tsare shi. Shi kuma dama da in ya zo wucewa sai ya rinka matsa ta ita laya. To yana zuwa wajensu sai shiga matsa ta, suna haka shi sai ya zama shine fa aka shaida hu.
فأغشيناهم
Suna tsaye da shi, shi kuma bai mene ba, bai gansu ba. Yanzu walaya ta ce sai ya wuce, ya ce haba, an gama. Ashe su kuma sun biyo shi, sun ɗau lamba har sai da ya zo ya yi fakin za a sauke kaya, sai ya gausa a gaba. Ya ce sai ya laliba ya ji ko ta faɗi ne. Ya laliba sai ya ganta. Ya ce na matsa, ya matsa, ya matsa, ya matsa. Suka ce mu koma. Ya ce sai da ya kwana 3. Ya ce na karanta, na matsa, na karanta, na matsa. Ya ce tun daga nan sai ya gana shi aikin banza. Zalla ya watsa musu ƙasa sai ya wuce sai gidan sai na Babakar. Sai na Babakar ya tayi da raƙuma guda biyu suka kama hanya. Sai garin Madina. Shine wannan ayar Allah yake so ya gaya mana. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina, tuna lokacin da kafirai suke maka makirci, suka shirya ganin bayanka, shine makar li yuthbituka. Wasu ɓangare suka ce me? Li yuthbituka, cewa a daure, au yaqtuluka. Wasu ɓangare suka ce a kashe, au yukhrijuka. Wasu ɓangare suka ce a kore ka. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkuru, suna yin maka makirci, Allah yana musu. Sun so su ga bayanka, sai Allah ya sa ka ga bayansu.
Shine innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا.
Shi ma.
وأكيد كيدا.
Na'am.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Allah ta ce innahum yakiduna kaida, su suna yin maka makirci makirci. Kai, ina mun gane, wa akidu kaida, ni ma ina mai rasu. In dai zaki zamo na Allah, duk dan banzan da ya taso yayo kanki, wallahi sai Allah ya tsare. Kai, yanda Allah yake ba mu kariya ba ma ba kawai. Mu muka bar Allah. Ina ganin duk annabi ne Allah yake zuba, Allah yake gaya mana. Ina ganin munafikai ba. In suka zo suka haɗu masu suka ga masu imani, su ce mun yi imani. Wa idza khalu ila shayatinihim qalu Wa idza laqul ladina amanu qalu.
آمنا. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Sai ya ce Allah.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, in suka haɗu masu imani, qalu amanna, su ce mun yi imani, mun yarda. Wa idza khalu ila shayatinihim, sun da zuwa ga shaytan, qalu inna ma'akum, sai ce muna tare. Innama nahnu mustahzi'un, ai mu izgili muke musu. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Tunda mummune suka taba, Allah ya ce to na taba ba. Shi ma Allah yana musu izgilin da suka yi. Wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun, yana ƙarfafa su akan ƙetar iyakansu kuma suna cikin ni'ima. Ku saurara. Masu imani ne annabi ya ce su kawo sadaka, suka dinga kawo. Na kai sai suka zauna a wajen. Zinde ba suke yi ba, dukan suke yi ba, ba zagi ba. Mutum ya kawo mai yawa sai su ce inna laha ganiyin an sadaka ta, su rasa abin da za su ba. Sai wannan, sai wannan. Wanda ya kawo kaɗan, inna laha ganiyin an sadaka ta hasa. Wanda ya kawo da yawa su ce marra'i na riya. Wanda ya kawo kaɗan bai iya mai yawa ma fa sai wa sai shi tsinan ne da bai ba da koko. Gina mun gane wannan da kyau. Shi kadai suke yi zinde fa. Kai, imani ya yi, wallahi ki karɓa, ki daure, ki ma imanin ki sabis, zai yi to tsoron Allah. Kariya Allah zai rinka baki, baki ma san yana kariya. Wannan na daga cikin abin da ya sa duk wata tsegumi ni ban ɗauka. Ka zo ka ce wani na mun kaza, ni ban sha'awar ka gaya ba. Saboda gaskiya na yadda in dai ban cuce shi ba, wallahi Allah ba zai bai cuce ni. Ko na sani ko ban sani ba, ka jira, wallahi sai Allah ya tarba mu shi. Sai ya tarba mashi. Za ga ko yara ko ɗalibai, abin da kan ce ku ji tsoron Allah. Amma in ka je yi, sai Allah ya nuna maka. Saboda ya san cewa da na ce maka ka bari, amfanin ka zai. Da ka zo ka ce mun wani kaza ne, kake da Allah ba gaya maka. Ban sha'awar gaya mu, kar ka zo kirikiri ka rina mun zuciya. Kuma kawai ina tagin ɗin shi, in ji wani alheri ya same shi, in ji raina ya mai ya bashi, Allah ya fita, ya fita lamarin. Ban sha'awar ma ka gaya. In ka ga mutum yana abu, kar ka ce malam ya ƙyale shi, wallahi ban gan shi ba, ko kuma na gane shi, amma akwai inda nake so ya dan kuma ya kai, wallahi sai na kifa da shi, ko shi waye. Saboda abin da na gamsu 100%, wallahi Allah, yadda Allah ke ƙauna na ban kaunan kai. Kariyar da Allah yake ba mu tun a ciki bai kare mu. Tun a ciki an yi rubda ciki da ke ba, maman ki ce rakai rakai, jijjigan haihuwa.
Wata in te kara daga nan sai a ji ta New City. Amma kuma yaron ya fita, ba a balle mai yatsa. Jama'a, haka ne ko ba haka ne ba? Duk wa ya kare? Sai kawai tsaya in jira wani ne nake jira ya tsare. Wallahi na lalace. Zinde ne ba ku kalla, zinde suke yi. Suna gama yi, Allah ya ce ma annabi, alladhina yalmizuna
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Sai ya ce
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Sai Allah ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina, kaga wayannan da suke zargin masu imani. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati, wanda suke zindan masu imani akan sadaka ta tadawwi. Walladhina la yajiduna illa juhdahum, alhali su masu imanin kowa fa yayi bakin ƙoƙarin sa tsakanin shi da Allah. Allah ya ce fa yaskaruna minhum, suna musu izgili ne. Me ya gaba?
سخر الله منهم.
Sakhira Allahu min, shi ma Allah yana rama musu. Wani mutum ya zo yana zagin sai na Ababakar, yana zagin sai na Ababakar gaban manzan Allah. Manzan Allah kawai murmushi yake yi. Sai na Ababakar ya fusata yana ramawa, manzan Allah ya shiga gida ya ƙyale shi. Ya Rasulullahi, an zage ni, an zage ni. Ramawa ɗaya ka kauce ce, sanda yake zagin ka mala'ika yana ramawa, kana ramawa mala'ika ya kauce. Wata mata ta yi mana na Aisha ba daidai ba, a na Aisha tana ta magana a kanta, manzo Allah ya ce to ai wannan magana zai sa Allah ya jinkirta kama ta. Ki zura ido, ba sa ci, ba sa yi, ba sa sha. Wani abin sai bayan shekara 10 gaggawa ke ɗiba. Ban cuce ki ba, eh. Ba ki cuce shi ba, eh. Ya ga duk aka zo magana ki ce Allah ya sa mu dace, akwai Allah. Akwai wane? Ba shi ne. Mutanen da ai wannan suke ɗauka ba su faɗa. Kai ta cutansu. Ya dinga biyo ka, ya biyo ƴaƴanka. Sai su yi haƙuri, sun baka da Allah. Allah ya ce sakhira Allahu min wa lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Annabi na jin haka mai tausayi ne, sai daga annabi na roƙa musu gafara. Sai Allah ya ce kai ma in sadaka da lahum aw la tasadaka, ka roƙa musu gafara ko ba ka roƙa ba, in tastaghfir lahum 70 marratan, inda zaka roƙa musu gafara su 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu. So 70 sun taɓa masu imani. Isa Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka wa Aw yaqtuluka, sai ce me?
أو يقتلوك. أو يخرجوك.
Aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. In Allah in kai makirci Allah ya dasa nashi, wallahi ta Allah ta fi ta ta Allah ta fi duk wani makir. Nan suffa ce kun yi ne Allah ya muku. Ba za ki ce Allah ta'ala makirin ba, Allah makiri ne ga wanda ya yi makirci cikin bayansa. In dai ya yi to Allah zai mai zai masa. Ina mun gane wannan da kyau. Allah ya ce wallahu khairul makirin, Allah shine makircin Allah shine mafi sai kuma ya ce
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Na'am.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Waɗannan ayoyin duka ana ramma wani shishege, wani jibgegen kafiri ne kuma Allah zai baje koli a kansa. Shi ne Abu Jahal. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu matashiya a kansu.
Na'am.
Na'am. An tsallake aya ɗaya. Wace aya? Wai zan da ne ma aya.
To sai mu tashi akan ta.
Ya aka yi baku yi haska ba? Yanzu ne ya tsallake, dama ba mu karanta ba. Ita za mu tashi.
A kan wannan za mu tashi.
Yawwa, amma dai tafsirin mu ya tafi daidai.
Wannan
Yawa, wannan ne. Kaga kana da matsala. Matarka ta ba ku matsala ce. Shi yasa ya bayyana a wajen tafsiri. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ni dai na san
Wai zalu lahum wa to gabanta shine sai wai za tutula.